Ahlus sunna ba sa ƙaryata hadisai, bal sai domin sun yi imani da kan cewa da ƙur'ani da hadisi duk daga Allah ne. Saboda haka abin da yake daga Allah kuwa ba zai rinka tufka da warwara ba. Walau kana min indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da alqur'ani daga wajen wani Allah ne, da sun samu sassaɓawa a cikin sa mai yawa. To babu sassaɓawa da cin karo da juna a tsakankanin abin da ya inganta na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma da alqur'ani. Hadisan ba sa cin karo da juna, kuma kamar yadda alqur'ani aya ba ta cin karo da aya, haka nan ma hadisi baya cin karo da hadisi, kuma alqur'ani baya cin karo da hadisi ingantacce. Wanda zai zamanto ya gane yadda zai daidaita su shine wanda yake fahimtarsa ce tasa, shine yake ganin cin karo ɗin. Za ka iya ganin abubuwa sun ci karo a zahiri, amma a hakika ba su ci karo da juna ba. Shi yasa Ibn Khuzaima, Muhammad ibn Ishaq, yake cewa ku zo mini da hadisi guda biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake nuna sun ci karo da juna, ni kuma zan nuna muku ba su ci karo da juna ba. Haka kuma ya shahara da wannan littafinsa Sahih Ibn Khuzaima, zaka ga tarjamarsa yawanci hadisan da ake cewa ba su sun ci karo da juna yake bayyana su. Ko malaman hadisi tuni, wato ba yau aka fare musu irin wannan ba, tuntuni wato waɗanda suka san cewa ba za a ci galaba akan addinin musulunci ta ƙarfin soja ba, sai dai ta sanya shubha, ta sanya rikitarwa, ta suka akan wahayi